Madalla masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a labaran PMB na wannan yammaci wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da takwaransa na jihar Edo sun ziyarci garin Torankawa da ke Kano domin jajantawa al'ummar garin bisa kisan mafarauta 16. Sanata Natasha Akpoti ta ce ba gudu ba ja da baya dangane da gangamin gaisuwar sallah da ta shirya a mazaɓarta ta Kogi Central. Alƙalman mutanen da girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwarsu a ƙasar Myanmar ya ƙaru zuwa mutum 2,719. Amurka ta ce tana sa ran kowane ɓangare ya mutunta dokokin ƙasa da ƙasa a yankin Gaza. Bournemouth na son fan miliyan 45 kan ɗan wasan Serbia Milos Kerkez mai shekaru 21, wanda rahotanni ke tabbatar da cewa Liverpool na son ɗan wasan. Sanata Natasha Akpoti daga jihar Kogi, wacce Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar tsawon watanni 6, ta ce babu gudu ba ja da baya dangane da gangamin gaisuwar sallah da ta shirya yi a mazaɓarta. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ita ce ta nemi Sanata Natashan da ta soke shirinta na yin gangamin bikin sallar a mazaɓarta ta Kogi Central. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a yau Talata mai ɗauke da sa'annan kakakin 'yan sandan jihar ASP William Aya, kwamishinan 'yan sandan jihar Kogin William Dantawaye ya ce gangamin ya ci karo da haramcin gudanar da gangamin siyasa da gwamnatin jihar ta yi a jiya Litinin. Kiran a soke gangamin ya zama dole bisa rahotannin sirri da muka samu dangane da ƙoƙarin wasu ɓata gari na iya karkatar da gangamin zuwa wani abu na daban da ka iya jefa jihar cikin tashin hankali. To sai dai Sanata Natasha a shafinta na Facebook ta wallafa cewa ba gudu ba ja da baya dangane da wannan gangami na sallah, duk abin da ya same mu to za mu ɗora alhaki ne kan gwamnan jihar Ahmad Usman Ododo. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da takwaransa na jihar Edo Monday Okpebholo sun ziyarci garin Torankawa da ke Kanan bisa jajantawa al'ummar garin bisa kisan mafarautan na 16 da aka yi a jihar Edo. Gwamnonin biyu sun ziyarci garin ne da manufar tabbatarwa da iyalan waɗanda al'amarin ya shafa cewa lallai gwamnatin jihar Edo za ta hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wannan ziyara ba kawai ta jaje da ta'aziyya ba ce, a'a, ta nuna tabbacin ƙoƙarin samar da adalci. Iyalan waɗannan mamata na buƙatar abin da ya fi kalaman baka, suna buƙatar aiwatar da duk abin da aka faɗa za a yi musu. Ba za mu zauna ba har sai mun ga an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika, an yi holansu a bainar jama'a sannan a hukunta su, a cewar gwamnan na Kano. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya mika ta'aziyarsa ga iyalan, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnatinsa za ta yi adalci ba tare da daɗewa ba. An yi kira ga musulmi da su ɗore kan kyawawan ɗabi'u da suka koya a lokacin azumin watan Ramadan da ya gabata, tare da yawaita neman gafarar Allah domin samun rahama da albarkarsa. Imam Armayau Uthaymin, wanda ya jagoranci sallar Idi karama a yankin Sabon Dikko da ke Sabon Use, shi ya wannan kiran a lokacin huɗubarsa ta Idi. Ga rahoton PMB TV na musamman akan idin sallah da kuma hidimar sallar.
Da muka aikata a watan Ramadan. Bayan Allah, istighfari yana da wato fa'idodi masu yawa. Daga cikinsu, lallai istighfari wato abin godiya ne. Allah subhanahu wata'ala yana godiya masu istighfari. Na ɗaya daga cikinsu, lallai istighfari yana kai bawa wani matsayi mai girma a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya dace wanda ya samu a cikin littafin ladansa ya samu yawan istighfari. Allah ka samu yawaita istighfari. Na biyu, mala yake cewa lalle istighfari tana saukar da rahama zuwa ga bayi. Duk mutanen da suka kadaita yawan istighfari, to Allah zai sauko musu rahamarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa da a ce sun nemi gafaran Allah, sun tuba zuwa ga Allah, da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da rahamominsa. Na uku, lallai istighfari yana jawo saukan arziki da kuma albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ku nemi gafaran Ubangijinku Domin shi Allah subhanahu wata'ala mai karɓan tuban bayi ne.
A gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kamu muka ƙarshen azumin nan lafiya, mun gode masa. Kuma Ubangiji Allah ya nuna mana abin da muka wadda da muka, Allah ya ba mu ladan shi, inda muka kurakurai Allah ya gafarta mana, ya mana kurakurai mu. Gaskiya mun yi sallah, amma akwai abin da aka fuskanta. Gaskiya akwai tsadar rayuwa, mutane wallahi in ka ga wasu sai dai ka tausaya musu. Wasu alhamdulillah, wani abin da zai ci a gidan shi ma babu. Haka nan aka ce ake azumi, wani gashi ɗan nama da ake ci ma ya gagara, ga kaza sai tsada. Kaza za ka sa 3,500 ka sai, ko 3,000 ko 2,500. Kaza yanzu daga 10,000, 13,000, 15,000. Mai sauƙi sauƙi ne ka samu 7,000 ko 6,500, ɗan ƙarami za ka gan shi. To wanda kana da iyali ne, ta yaya ta yana za ka fara?
To ko akwai darasin da musulmi za su koya bayan kammala azumin watan Ramadan? Malam Ibrahim Ishaka malami ne da ke nan yankin Sabon Wuse a jihar Niger. Za mu so kuma mu ji kowane tsokaci zai yi na kyawawan ɗabi'u da ibadu da ya kamata musulmi su ci gaba da ɗorawa a kansu bayan kammala azumin watan Ramadan.
Kamar yadda ka yi bayani, lalle yana da kyau wato musulmi su tarbiyyantu da abubuwan da suke cikin watan Ramadana. Cikin watan Ramadana tabbas wata ne na tarbiyya wanda ake son mutum ya ɗauki darasi wato mai kyau, wanda yake babu sabon Allah ciki, babu kuma kauce ma dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Ubangiji sai ya umurce shi a bi. Sannan kuma na biyu, ko kuma in ce na uku, ya kasance kayi abu don Allah, ya kasance ba riya, ya kasance ba bid'a, ya kasance ba don kayi ruwan wani ya gani ba, ko don ka bakanta ma wani, ko don ka daɗaɗa ma wani, kayi ne tsakaninka da Allah.
So mu sallah alhamdulillah mun yi ta a nan dai Sabon Wuse da yankunan sallar jiya gurara gaba ɗaya mun yi sallah lafiya kalau alhamdulillah. Wasu sun yi jiya, wasu kuma sun yi yau. To duka dai duka Allah muke bauta gaba ɗaya. Allah kuma ya san hakikanin zahirin gaskiya. So alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Ibadar da muka yi Allah ya amsa mana. Wasu matsaloli suke faruwa a cikin ƙasar mu Najeriya, Allah ya mana maganin ta.
Tumadalla, hukumar yaƙi da daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu mutane 3,465 da ake zargi sun kamu da cutar lasar a faɗin ƙananan hukumomi 91 da ke jihohi 33 a Najeriya a 2025. Cutar wacce ɓeraye ke ɗauke da ita kana aka fara gano ta a shekarar 1969 a jihar Borno da ke arewa maso gabacin ƙasar nan, ta kashe dubban mutane a tsawon shekaru, musamman ma a yankunan karkara, saboda rashin kula da tsaftar abinci. Duk da cewa an shafe shekaru ana neman rigakafin cutar, ba a samu wani gangamin ci gaba na tsaftar muhalli da zai hana ɓeraye shiga gidaje da inda ake ajiye abinci da kuma kayan aiki ba. Farashin man fetur a Najeriya ya sake tashi, inda gidajen mai a jihar Lagos suka ƙara farashin litar daga naira 860 zuwa 930. A Abuja, birnin tarayyar Najeriya, da manyan biranen Arewa ana sayar da litar tsakanin naira 950 zuwa naira 970, wanda ya nuna an samu ƙarin naira 70 zuwa naira 90 a baya-bayan nan. Ƙarin farashin na da nasaba da rikicin da ke tsakanin matatar Dangote da kamfanin NNPCL kan sayar da ɗanyen man fetur. Matatar Dangote kwanan nan ta bayyana cewa ba za ta sake sayar da mai da naira ba saboda matsalolin samun ɗanyen mai a cikin gida. Wannan mataki ya haddasa tangarɗar samun samar da mai, wanda ya tilasta wa 'yan kasuwa ƙara wannan farashi. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Alƙaluman mutanen da girgizar ƙasa ta sanadiyar mutuwar su a Myanmar ya ƙaru zuwa mutum 2,719, kamar yadda shugaban sojojin ƙasar Min Aung Hlaing ya shaida a wani jawabi da ya na talabijin ɗin ƙasar a yau Talata. Yawan mutanen da kuma a wato yawan mutanen da suka samu raunuka sun kai 4,521, inda kuma har yanzu ba a ga mutum 441 ba. Min Aung Hlaing ya ƙara da cewa akwai yiwuwar alƙaluman ya iya ƙaruwa zuwa mutum 3,000 waɗanda iftila'in zai halakar. A can kuma birnin Bangkok na ƙasar Thailand an samu ƙarin gawan mutum guda sakamakon rushewar wani gini mai tsayi, inda yanzu haka ake ƙididdigan mutuwar mutane 14. Amurka ta ce tana sa ran kowane ɓangare ya mutunta dokokin ƙasa da ƙasa a yankin Gaza.
Duk da cewa bata fayyace ko za ta gudanar da bincike mai zaman kansa ba a game da kisan ma'aikatan lafiya da na tsaro 15 da dakarun Isra'ila suka yi a baya-bayan nan. Da take amsa tambaya game da kisan, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Mrs. Tammy Bruce ta ce duk abin da ya faru Hamas ce sila kuma laifinta ne. Hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an harba makamai kan motocin ɗaukar marasa lafiya da ke yi mata aiki a ranar 23 ga watan Maris, inda aka kashe mutane 15, ciki har da ma'aikatan lafiya da ke sanye da kayan aikin su. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun buɗe wuta kan wani ayarin motoci da ya tunkare su ba tare da bayyana ko su wane ne ba. Da kuma ce daga cikin waɗanda aka kashe a wajen har da mayaƙan Hamas, amma bata ce komai ba game da sauran mutanen da harin ya ritsa da su. To yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Bournemouth na son fam miliyan 45 kan ɗan wasan Serbia Milos Kerkez mai shekaru 21, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa Liverpool na nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Manchester City za ta yi ƙoƙarin sayan ɗan wasan baya na Arsenal da Faransa William Saliba a wannan fasara, da ɗan wasan mai shekaru 24 na cikin waɗanda Real Madrid ke farautarsa. Ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Netherlands Tijjani Reijnders mai shekaru 21 na cikin waɗanda Manchester City ke farauta. Babu tabbas kan rahotanni da ke cewa ɗan wasan Portugal mai shekaru 40 Cristiano Ronaldo, wanda kwantiragin shi za ta ƙare a ƙarshen kaka a Al Nassr ta Saudiya a wannan bazara, zai koma club ɗin Inter Milan na ƙasar Italiya. Arsenal na tunani kan ɗan wasan Frankfurt da Faransa Hugo Ekitike mai shekaru 22 a matsayin zaɓi idan ta rasa ɗan wasan Newcastle da Sweden Isak mai shekaru 25. Ana sa ran Chelsea za ta sayi sabon gola a wannan bazara. Kocin ƙungiyar Enzo Maresca zai ba golan Serbia Jordan Petrico da wato ana sa ran Chelsea za ta sayi sabon gola a wannan bazara. To da muka kawo ƙarshen labaran na PMP a wannan yammaci, sai dai ga kanun su. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da takwaransa na jihar Edo sun ziyarci garin Torankawa da ke Kano domin jajantawa al'ummar garin bisa kisan mafarautan nan 16. Sanata Natasha Akpoti ta ce ba gudu ba ja da baya dangane da gangamin gaisuwar sallah da ta shirya a mazaɓarta ta Kogi Central. Alƙaluman mutanen da girgizan ƙasa ta sanadiyar mutuwarsu a Myanmar yanzu haka ya kai mutum 2,719. Amurka ta ce tana sa ran kowane ɓangare ya mutunta dokokin ƙasa da ƙasa a yankin Gaza. China wato Arsenal wato to da fatan masu sauraron mu za su yi mana afuwa. Duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran namu na PMP, sai kuma can da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu za mu kama ko su sabbin labaran. Da fatan za mu yi na lafiya.